Ainihin sabuwar waƙar kenan mai taken sunan "Ba su san ka ba. Da sun san ka da kuma sun san waye ne kai, da ba su taɓa ka ba." Lallai babu shakka wannan ita ce zazzafar waƙar Ɗan Musa tare wacce suka yi ta tare da shi da Naziru Sarkin Waƙa, mai taken cewar "Ba su san ka ba. Da sun san ka da kuma sun san waye kai, da ba su taɓa ka ba." A lokacin da suka fito suka waƙe Profesa Isa Ali Pantami akan cewar fa ba su san ka ba. Da Dauda Kahutu Rarara ya san ka, to da bai fito ya ma wannan waƙar ta cin mutunci da zarafi ba.
Ba zai shiru ya ga ana cin mutuncin malam ba, sannan kuma su su zuba ido, kuma Allah Ubangiji ya ba su basira da fasaha ta yin waƙa.
Bai sai ya kara da mutanen da suka fi yawa ba.
Inda ya ce babu shakka shi ma dole shi ya fito ya yi zazzafan waƙar shi domin ya mawa da Dauda Kahutu Rarara martani.
Wannan channel namu mai albarka.
Lallai babu shakka Davido ya matuƙar burge jama'a gaba ɗaya da 'yan kudancin Najeriya da kuma 'yan arewacin Najeriya duka da sauran 'yan ƙasashe daban-daban na ƙetare a sahun Afirka.
Wannan ita ce waƙa mai ɗauke da sunan cewar "Ban san ka ba." Waƙa wacce
To mai saurare, za mu so ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo.
Kuma shekarar 2027.
Sannan kuma dai za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan YouTube channel namu mai albarka. Da ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Da duk wata wahala.
Domin dai hakan shine zai baka damar samun labaran mu da zarar mun ɗora akai-akai.
A lokacin da malam yake aiki tuƙuru domin ya ga
Lallai babu shakka sabuwar waƙar Davido wacce yi wa Profesa Isa Ali Pantami, ɗan takarar da yake neman gwamna a jihar Gombe.
Da haƙƙin kowa a kan shi.
A lokacin da Davido ya ji irin waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya fito yi wa Isa Ali Pantami na cin mutunci da kuma cin zarafi da cin fuska. A lokacin da Davidon ya ce ba zai kasa a gwiwa ba, shi ma ya fito, duk da dai waƙar Turanci yake yi ba waƙar siyasa ba.
Lallai babu shakka Dauda
To amma a wannan karan ne za a fara jin shi ya waƙe wani wanda yake neman siyasa a Najeriya.
Suka fito suna
Inda Davidon ya fito yi wannan zazzafar waƙar, sannan kuma yi wa Dauda Kahutu Rarara martani. A lokacin da ya zo ya yi shahararriyar waƙarsa da Turanci, duk da cewar dai Davido ɗin ya yi nuni a cikin waƙar tasa da wani lafazi da ya ambata a cikin waƙar tashi game da Turancin. Ya ce ya san ma wanda yake waƙar dan shi ba ma jin Turancin yake ba, shi da ya kira matar shi Aisha albarkacinta. To ta faɗa mai yacce ake jin Turancin. Shi dai ita ta dinga fassara mai, amma an banda ita to da shi dai ya nemi wakilansa da na kusa da shi su dinga fassara mai abin da nake cewa. To amma darajar da Allah Ubangiji ya bashi, matar tashi Aisha tana ɗan jin Turanci. Ita ce nan za ta iya fassara mai. A lokacin da aka ambaci sunaye kala-kala da kuma abubuwa na abun mamaki a cikin waƙar, har da sunan. To sai dai kun ji dai wannan waƙar ta Davido. Sai ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Marhaba TV domin samun cikakken labarin da mu zo muku shi.